Masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasancewa a cikin shirin Adabin Marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda akwai wani sarki a Zerana wanda Allah ya nufa da ƙiba, abin har ba iyaka. Idan ka gan shi sai ka ce giwa. In ya zauna ba yadda za a iya ga cibiyarsa. Dokin duniyan nan duk ba mai iya ɗaukarsa. In ya tashi daga zauren gidansa zai shiga, mutum ya yi tafiyar loko 2 sarkin nan bai isa ba. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Sarki fa duk abin duniya ya dame shi bisa ga wannan ƙiba. Shi kuwa ba abin ya ƙi cin abinci ba ya mutu, saboda haka ya tara bokayen ƙasarsa, ya ce su yi ƙoƙari su sama masa maganin da zai sha ya rage ƙiba. Bokaye suka shiga aikinsu, kowa sai ya sassaƙo wannan itace ya gino wannan saiwa ya kawo wa sarki. Ya ta sha, amma a banza, maimakon ya ragu sai ƙaruwa yake. Kullum da safe sai ka ce ma maganin ƙara ƙiba ake bashi. Da sarki ya ga haka sai ransa ya ƙara ɓaci, ya yi kamar ya kashe kansa don haushi. Ga duniya Allah ya bashi, ƙiba ta hana shi jin daɗin cinta. Yana nan haka sai ya ji labarin wani boka wanda ake kira Gara Mai Aburƙuma. Sarki ya aika aka kira shi, ya bayyana masa baƙin cikinsa, ya ce in ya warkar da shi zai yi masa kyauta har ya kasa godiya. Gara ya ce to Allah ya taimake mu. Amma in ka yarda ranka ya daɗe, ina so a bani kwana 3 in je in shawarci Aburƙuma, inna uwa maba da mama. Abin da muka yi da ita duka zan zo in gaya maka. Sarki ya ce to je ka, na baka izini kwana 3, amma kada ka wuce haka. Gara ya ban kwana ya tafi, yana ta tunanin inda zai fito wa sarki ya yaudare shi. Ya san dai in ba wautar sarki ba, wane boka ne zai iya ja da hukuncin Allah? Bayan kwana 3 sai Gara ya komo wajen sarki ya ce, Allah ya baka nasara, na dawo. Sarki ya ce to ina labari? Gara ya ce Allah ya ɗaukake ka. Ai sai a bar kaza cikin gashinta, al'amarin ya tayar min da hankali. Sarki ya ce me ka gani? Na ce faɗa min in ji. Gara ya ce Allah ya ja zamaninka, ai ba na iya faɗin abin nan da inna ta gaya mini. Saboda baƙin cikin al'amarin, jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Abin da na gani ya fi sai a bar wata wahalar neman magani, a tasamma istighfari. Sarki ya fusata ya ce yau ga zancen banza. Na ce ka gaya mini abin da ka gani, ka tsaya kana kewaye-kewaye. Gara ya ce Allah ya yi wa sarki rahama, inna ta ce sauran kwana 40 ka riga mu gidan gaskiya. Sarki ya fusata ya ce a kama shi a ɗaure. Dogarawa suka cafke shi. Gara ya ce dama abin nan da nake gudu kenan da gaya maka gaskiya. Aka dai iza ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku. Sarki ya shiga zulumi abin nan da Gara ya faɗi, ya ce na san Gara fa shahararre ne bisa ga al'amarin aljanu. Ba abin da ya fi sai a riƙa ƙidaya kwanakina da ya faɗi. In sun cika 40 na ga ban mutu ba, na san Gara ƙarya yake yi. In kuwa na ga bayan kwana 38 ko 39 na fara ‘yar masassara, na san ni tawa ta ƙare. Wannan zulumin da ke ran sarki ya sa ya tsinke, ko abinci baya iya ci na kirki, balle ma ya faranta ransa da waɗansu ƙawace-ƙawacen duniya. Saboda haka kullum sai ramewa yake don zulumi. Duk mutane suka rasa kansa. Bayan kwana 30 da wannan magana, sai tashin hankalin nan ya yi masa yawa, har ya sa kansa ya riƙa ciwo. Ranar 39 ya ji ciwon kan nan ya ƙaru, sai ya kira ɗansa ya danƙa masa mabuɗin taskoki, ya yi ta masa wasiya, yana gargaɗinsa, yana cewa su tasu ta ƙare. Yaro bai san abin da yake nufi ba, tsammani yake yi don ya fara tsufa ne yake so ya nuna masa al'amuran yaƙi. Ana nan dai kwana 40 suka cika, sarki na jiran mutuwa, bai ga mutuwa ba. Kwanaki dai suka kai kwana 45, sarki bai ga ya mutu ba. Sai ya aika aka zo da Gara daga gidan sarƙa. Ya ce, ka ce bayan kwana 40 zan mutu, gashi yau kwana 45 da maganar ban mutu ba. Gara ya ce dama maganar maganin rage ƙiba ka tambaye ni. To ƙaryar nan da na yi maka, na ce sauran kwana 40 ka mutu, ita ce maganin. Ka tambayi kowa na garin nan, ka ji in baka rage ƙiba ba. Da sarki ya ji haka sai hankalinsa ya kwanta ya bushe da dariya. Mutane suka ta ƙirƙira dariya suka ce lallai Gara ya isa ɗan duniya. Gara ya ce wa sarki ba abin dariya ba ne, sai ka bani abin da ka yi alƙawari. Sarki ya sa aka yi ta kawo masa riguna da zannuwa da wanduna, ya kuma ce duk mai ƙaunarsa ya yi wa Gara kyauta.
Mutane suka yi ta zuba masa kuɗi, tun yana godiya har ya fashe da kuka domin murna. Sarki ya sallame shi ya kwashe kayan da aka bashi duk ya tafi. Kullum in an tada labari sai sarki ya yi ta wa kansa dariya in ya tuna abin da ya yi daren da kwana 40 za su cika, da ya yi ta yawo tsakar gida shi kaɗai, ya kai gwauro ya kai mari, yana ta salati ga biyayyen talikai. Aku na ƙare wannan labari sai Musa ya ji zakara na cara, gari ya waye, ya rasa abin da zai ce wa Aku ya wuce, sai ya shiga gida ya yini ranar nan bai ce wa kowa komai ba. Magariba na yi sai ga 'yar tsohuwar nan ta dawo, Waziri ya aiko ta da takarda wai daga Mahamudu ta kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya karanta ya ce, Allah wadan ɗan abin nan da ke hana ni fita. Tsohuwa ta ce, yanzu haka yallaɓai duk karkaran nan da mace da namiji ba a jin wani abu sai Mahamudu. 'Yan mata ma yanzu ba su da wata waƙa sai ta Mahamudu. Musa ya ce har waƙa 'yan mata suka yi masa, don Allah in kin iya ɗan rera min in ji. 'Yar tsohuwa ta karkace kai don iya kissa, ta fara waƙan nan ba don ko ta taɓa jin ta ba. Jama'a ku zo kallon Mahamudu wanda ya wuce wargi, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi, shi ne ya kori Sinarawa har ya kashe masu sarki, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi, Mahamudu wa ga Musa, mazajen da suka kawo ƙarfi. Yaƙi wargin dattijo baya son mai wargi, zaman gida na rago ne, sai ɗan da ke gudun mai ƙarfi, ɗan sarkin da ke cikin mata, shi da su ana nan daidai, ya fi wargi Mahamudu baya son mai wargi. Da Musa ya ji wannan waƙa sai idanuwansa suka jujjuye. Tsohuwa ta tashi ta tafi wurin Waziri ta gaya masa. Waziri ya yi mata kyauta. Da asubahin farko Musa ya yi ɗamara ya ɗauki wata babarbara ya tafi wajen Aku ya ce, zan tafi ko da yardarka ko ba yardarka. Aku ya duƙa ya ce, yallaɓai ina ko iya hana ka? In dai ka fita ka samu ɗan kwabo ka yi sadaka. Allah ya bada sa'a. Musa ya ce to, ya juya zai fita. Aku ya ce af yallaɓai, ko za ka ɗan dakata kaɗan in fita ta taga in samo maka wani maganin ƙarfi da na gada daga kakana. Ka san mazaje ba a tasan musu ba shiri. Musa ya ce gaskiyarka, yi maza ka ɗebo, amma kada ka tsaida ni. Aku ya fita ta taga ya samu wata itaciya ya haye ya yi zamansa. Can da ya ga Assalatu ta kusa, ya ɗebo ganyen itaciyar bai san ma kowace irin itaciya ba ce, ya taso fir ya kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya ce, amma kuwa ka tsaida ni. Aku ya ce, baka ma san iyakar inda na tafi ba ne da baka zarge ni ba. Ka sa a dafa maka ka yi wanka da shi, ba dai ƙarfe ba sai dai wani abun. Musa ya ce, ka ji Assalatu ta yi. Aku ya ce ba komai, ka tafi gobe, zuwa da wuri ai ya fi zuwa da wurin wuri. Kafin a ƙare kiran sallah bari in gaya maka wani ɗan guntun labari. Akwai wata itaciyar kuka a bayan wani gari, a gindin itaciyar nan akwai wani ɓera, a cikin kogonta kuma ashe akwai wani muzuru na kwana. Kukar kuwa cikin gonar wani mutum take. Kullum dare sai muzuru ya fito ya je ya yi ta wa mutumin nan ɓarna. Da mutumin nan ya ga haka sai ya samo wata ragga ya yi tarko. To masu kallo, a nan za mu ɗaga shirin aya, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.